Assalamu alaikum mutanen kirki, mutanen albarka, kuma 'yan amanata. Maman Shukura ce ta sake dawo muku da wani sabon littafi mai suna Big Ladies, wato manyan mata, wanda Autan Alheri ta wallafa. Na ga yadda kuka nuna min One Love a Baby Zuma da na karanta muku, sai dai wannan gajeren labari ne, ba zai yi yawan Baby Zuma ba. Comments ɗinku da like ɗinku ba ƙaramin ƙwarin gwiwa suke bani ba. Idan kuka haɗa min da subscribing, zan ji daɗi sosai. Na gode mutanen kirki, mutanen albarka. Big Ladies kashi na ɗaya. Zaune suke cikin wani haɗaɗɗen wurin shaƙatawa da ke ƙasar Japan. Manyan mata ne na gani na faɗa, kowaccensu za ta kai kimanin shekara 27. Sun sa kayan maƙulashe a tsakiyarsu, gefe kuma tukunyar shisha ce a gabansu. Biyu daga cikinsu ke zuƙa. Ruwa ne kwance a tsakiyar filin da suke masu gare-gare, sai ɗaukan ido suke. Waɗannan matan kowacce kyakkyawa ce, domin kowacce ka kalla masha Allah komi ya ji, akwai su da ƙira wadda kowace ƴa mace ke son kasancewa da ita. Manyan breast ɗinsu kaɗai abin kallo ne, ga su a tsaitsaye ƙiƙam. Idan ka duba ƙasansu kuwa suna da ɗima-ɗiman ɗuwawu na fitar da hankali duk da a zaune suke. Haka ba zai hana mutum ganin waɗannan albarkatun jikin nasu ba. Uku daga cikinsu farare ne tas, ɗaya kuma ce black beauty, amma kowacce ka kalla ka san ta haɗu iya haɗuwa. Tsinannun kaya ne a jikinsu, ba abin da suke ɓoye musu, kamar ba su saka komai ba. Wata irin zabura ɗaya ta yi tana banƙarewa tare da faɗin, "Ouch, Tina Shaman," ta faɗa tana ƙara banƙarewa saboda yadda ta kusa da ita ke murza mata manyan breast ɗinta masu kama da balan-balan. Murmushin gefen baki Tina ta yi kamun ta duka tana lasan kan ɗinta da ya tsini, sheƙi kawai yake. "Au," ta faɗa, "wow saniya." Kawai bara mu gani cewa ɗaya daga cikinsu ta zabura tsaye, wanda sai da manyan ɗuwawukanta suka wuntsula ɗaya na dukan ɗaya saboda zaburar da ta yi. Haka ya sa ɗaya ɗagowa tana kallon su kamun ta yi murmushi ta ce, "Oh, Risha, baki da dama," ta ƙara zancen tana dukan manyan ɗuwawun Rishan da ta duka tana wasa da ɗin saniyan. Kushfa da ke gefe tana kallon su kuwa murmushi kawai ta yi tare da ajiye cup ɗin hannunta ta duka ƙasan Risha. So sweet, suna daɗa ƙanƙama juna suna yi wa juna ambaliya. Wani irin ihu suke yi shi ya janyo hankalin wani kyakkyawan saurayi da ke nesa da su yana kallon su kamar ya taso ya ci shi ma sabida sha'awa. Gashi kowace ɗuwawunta da breast ɗinta sai girgiza suke kamar zai mutu saboda tsabar daɗin da yake ji, kamar shi ne yake yi. Su kuma suna biya wa junansu buƙata suka miƙe cike da nishaɗi suka fara tafiya a haka, ba komai a jikinsu sai wani ɗan ƙyalle da suka ɗaura a ƙugunsu, yayin da breast ɗinsu ke zagin duk wani mai kallon su. Da suka juya baya kuwa ko oho, haka ɗuwawunsu ke kamar ana tafa su saboda tsabar juyawa da suke yi. Har suka kai gurin motocinsu suna shirin barin gurin ya sa wannan saurayin ya yi saurin tasowa yana ƙarasowa gurinsu tare da faɗin, "Hello ladies." A tare suka juya suna kallon sa kamun suka juya kamar ba su ji shi ba har suka shige cikin motarsu. Ya sa hannu ya riƙe murfin motar yana faɗin, "Please ladies, don't show me, please and please." Kushfa ce kawai ta ƙara kallon shi ba tare da ta ce komai ba, ta zaro wani kati ta miƙa mai, tana shigewa motar suka wuce. Shi kuma kallon katin yayi, a saman katin an rubuta Big Ladies. Kannan lambobin wayansu har guda huɗu da kuma address ɗinsu. Murmushi mai sauti yana ƙara bin bayan motar da kallo inda ya ga duka lambobin motocin a rubuta Big Ladies. Juyawa yana murmushin samun nasara kamun ya koma mazaunin shi. A wani tangamemen gate suka danna hancin motocinsu a ciki, sai da suka yi parking kannan kowaccensu ta fito suka nufi cikin falon gidan. Babban falo ne wanda aka ƙawata shi da manyan kujeru na alfarma. Kowacce daga cikin bedroom ɗin su ke falo ta shiga, ga dukkan alamu kowacce ɗakinta daban. Wanka Risha ta shiga ta yi bayan ta shiga bedroom ɗinta, sai da ta yi wankan tsarki kannan ta fito da rigar wanka. Wayar ta ke ruri ta kalla kamun ta kai hannu ta ɗaga tare da ƙara wayan a kunne ta ce, "Hello sweetheart, ya gajiya?" Wanda ta kira wayar ta ce, "Lafiya ƙalau sweetheart, ya Japan?" Kut juyawa na yi ina kallon mai wannan sweet voice ɗin da ke fita cikin wani kalan harshe kamar fillo, kamar buzuwa, kamar kuma wani yare na daban, domin da jin Hausarta bata ishe ta ba. Kyakkyawar budurwa ce ta gaba kwatance, domin duk inda ake neman mai kyau wannan budurwar ta zarce haka gabaki ɗaya, ta shallake su Tina da Risha a kyau nesa ba kusa ba. Ita ɗin ba fara ba ce tas, amma tana da hasken fata wanda bata kasance fara ba kuma ba za a ce mata wankan tarwaɗa ba.
Wasu ƙananan suma ne kwance a gefen fuskanta yayin da gashin kanta ya rufe gefen fuskanta, amma haka bai hana asalin kyawunta fita ba. Wannan yarinyar ta haɗu iya haɗuwa, domin irinsu ne waɗanda sai an haɗa da addu'a idan za su fita gudun bakin mutane. Limshe idanunta ta yi ta juya tana sauraron maganan da Risha ke mata, sai da ta kai ƙarshe kannan ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Shikenan sweetheart, zan faɗa ma Daddy, amma yaushe za ki dawo?" Nisawa Risha ta yi kamun ta ce, "Zan dawo idan na yi wannan hutun kafin mu ƙarasa." "Ok, shikenan sweetheart. Bye." "Ok, bye baby, ki gaida min ya Sharif idan ya zo." "Ok" kawai ta ce tana yanke wayar. Nisa ta kuma ta ce, "Allah ya kare min ke yayata, hankali na ya kasa kwanciya a zamanki a Japan. Wai ba da ke nike magana ba, Zilat? Kina faji na amma kin wani share ni, ban san iskanci fa, shi yasa na ce ba zan zo ba ki kira ba wallahi, sabida ba na son na kasa, tun da ke ko yaya mutum ke magana da ke sai kin karta mishi wulaƙanci." Tas tas wani gigitaccen mari da wannan budurwar ta ɗauke shi ya saka ta haɗiye sauran maganan. Ta dafa duka kumatun tana dukawa a wurin saboda azaban marukan da ta sha. Cikin isa da tsantsar tijara Zilat ke kallonta tana nuna ta da yatsa kamun ta buɗe baki cikin daddaɗan muryarta da bata canza ba duk da ɓacin ran da ta shiga da masifar da ke cinta. Magana ta fara tana nuna mata alamun gargaɗi. "Kul Saudat, kar ki sake ki sake danganta ni da wulaƙantacciya da kike so ki faɗi. Na fi ƙarfin wannan kalman a gun kowane mahaluki balle ke. Girma na a shekaru ba shi zai baki daman ki taka ni ba, domin wallahi maganin ki zan yi, banza mara ilimi." Wani irin ƙololon baƙin ciki ne ya rufe Saudat, domin Zilat ƙanwata ce ta nesa ma, da kaɗan Risha ta girme ta, amma yau Zilat ke dukanta. "Ni kika mara, Zilat?" Wata muguwar harara Zilat ɗin ta watsa mata kannan ta miƙe tsaye tare da barin ɗakin. Ni baki na saki ina kallon zallan ƙuruciya sai manyan kaya a tare da Zilat ɗin, domin ta fi Risha manyan breast da bumbum. Kamar ɗora mata su akai akai saboda yadda take juya su cikin wani ɗan iskan salo mai tafiyar da imanin mutum, sakamakon yadda take taku cikin aji da isa kamar wata hawainiya. Gashin kanta ya sako har kan ɗuwawunta. Gaskiya Zilat kyakkyawar yarinya ce ta ƙarshe. Duk wani mai lafiya ya kalle ta dole a canza mai tunani. Falo ta tafi inda ta samu manyan mata biyu a zaune sai mom ɗinsu. Ƙarasa ta yi wurinsu tana gaida su cikin girmamawa kamun ta juya ga mom ɗinsu tana faɗin, "Mom, ina ya Sharif?" "Yana waje, ya ce ki same shi a can." "Ok," ta ce tana shirin ficewa a falon. Mom ta ce, "Zilat, ba dai haka za ki fita ba?" Saboda wata irin riga ce a cikinta iya gwiwa. Turo baki ta yi gaba kamun ta ce, "Haka za ni mom, wallahi zan saɓa miki yanzun nan in baki nemi mayafi ba." Haka ta dawo ɗaki ta ɗauki hijab, inda ta bar Saudat a nan ta same ta. Ta yi wucewarta tare da barin falon ma gaba ɗaya. Ta nufi inda yayan take kiranta. Murmushi ɗayan matan ta yi kamun ta ce, "Gaskiya in dai Sharif ya yarda da auren Saudat ba ƙaramin daɗi za mu ji ba." "Haka ne Hajiya, Allah ya sa su amince," cewar mom. "To amin ya Allah."
Wannan saurayin ne da suka haɗu da su Tina ke zaune cikin motarsa bakin gate ɗin gidan su Risha. Ya kira namban da ke jikin katin da suka bashi, kowacce ya kira ba wacce ta ɗaga. Yanzu ya kira ta uku, cikin sa'a Kushfa ta ɗaga, cikin farin ciki ya mata bayanin kanshi cikin harshen Turanci. Murmushi Kushfa ta yi kannan ta ce, "Ok, za ka iya shigowa, bara na sa a shigo da kai." Tana gama faɗin haka ta yanke wayar tana dariya. Sannan ta ce, "Za ka sani ne yaro." Namban mai gadin su ta kira ta bashi umarnin shigowa da John, sunan guy ɗin kenan. Bayan ta kashe wayar ta shiga ciki tare da sanarwar ƙawayen nata isowar John. Shi kuwa mai gadi zuwa ya gaisar da John tare da yi mishi jagora cikin gida. Ko da suka shiga ba kowa a falon, haka yasa mai gadin zuwa ya bar falon yana mai tabbatarwa John cewa za su fito masu gidan. Bayan fitan mai gadin, John ya ciro waya kawai yana daddana duk abin da yake yi, suna kallon shi ta CCTV camera. Murmushin mugunta Tina ta yi tare da cewa, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka." Gaba ɗaya suka sheƙe da dariya cikin shaƙiyanci da ke cin su, kannan suka fito dukansu zuwa falo, ba wanda ke da kayan kirki a jikinta daga mai towel sai mai bra da pant. Motsin da John ya ji ne ya saka shi ɗagowa yana kallon kyawawan 'yan matan, suka sakar mishi murmushi. Ido ya zaro yana ƙarewa surar su kallo da kyau, a take komai na jikin shi ya daina aiki saboda shiga wani yanayi. Su kuwa kashewa juna ido suka yi kamun suka Tako zuwa gurin shi. Risha ta ƙarasa gurin ƙofar falon ta yi mata key kannan ta dawo. A tsaye ta same su a kan shi. Sun zaunar da shi akan kujera suna kallon shi. Kamun Saniyan ta ce, "Me ya kawo ka gurinmu, Mr. John?" Ta faɗa cikin harshen Turanci. Murmushi John ya yi kamin ya ce, "Kawai ina so mu ji daɗi tare ne." "Oh really?" cewan Kushfa. "Yes, of course," ya faɗi yana ɗaga gira ɗaya. Dariya suka yi a tare kannan Risha ta ce, "Ok, mun ji, a wani farashi ka zo gunmu?" "Komai," ya bata amsa a taƙaice. "Dollars kawai za mu je da kai daɗi ne idan ka yarda," cewar Tina. Cikin sauri ce, "Ok, don't worry, na yarda. Ok, transfer the money." Cikin sauri ya ɗauko wayarsa tare da yi musu transfer ɗin. Sai da suka ga alert tukunna kowacce ta cire kayan jikinta. Cikin zumuɗi John ke bin ɗima-ɗiman albarkatun jikinsu da kallo, ya ma rasa wacce zai kalla ko wacce zai taɓa. Hannuwan shi suka riƙe zuwa bedroom ɗin da ke kusa da su. Sai da suka kwantar da shi akan bed ɗin kannan kowacce ta ɗauki target ɗinta. A ƙa'idar su ba su haɗa baki da namiji. Wannan shine tsarin su, amma ko me suna mishi. Tina da Kushfa a saman shi suke. Kuma inda kowacce ta ɗauki hannun shi ta ɗaura akan breast ɗinta, wani irin ajiyar zuciya John ke sakiya saboda laushin breast ɗin. Cikin sauri ya shiga matsarsu, su ko a jikinsu. Kowacce na daga gefe cikin wani ɗan iskan salo na barikanci suke lasar cinyar shi har zuwa ɗinsa. ‘Yan banda miƙa ba abin da John yake. Kowacce dakatawa ta yi da abin da take tare da kallon shi yadda ya wani yarab da shi ba sauran wani abu. Murmushi suka yi a tare suka sauko daga kan bed ɗin suna juyawa mazaunansu tare da barin ɗakin. Falo suka yada zango, kowacce ta nufi ‘yar uwarta saboda ya kunna su. Cikin gaggawa kowacce ke kissing ɗin ‘yar uwarta. Tuni falon ya ɗauka da gurnani da ihun cikin gigitaccen daɗin da suke ji, suna ƙwaƙulan junansu suna jin daɗi har ƙwaƙwalwarsu. Lagos. Cikin wani katafaren gida na shiga inda na ga dandazon sojoji sun yi wa gidan ƙawanya kamar barrack, kowanne ɗauke da bindigarsa kamar masu jiran yaƙi. Fuska a murtuke cikin sanda na samu na shiga cikin gidan, inda na samu isa tangamemen falon wanda aka ƙawata shi da manyan kujeru na alfarma. Duk wani abu da ake ƙawata falo da shi ya samu muhalli a wannan falon. Iyakacin tsaruwa falon ya tsaru ba ƙarya. Yara matasa ne na gani zaune a saman dining table suna dinner. Kowannensu da waya a hannun shi yana daddannawa. Su uku ne ke zaune. Babban cikinsu zai kai 27 years, yayin da mabiyin shi zai iya kai 25 years, wanda na ga kamar ya fi su yarinta shi kuma zai iya kaiwa 21 years. Kowannensu kyakkyawa ne ajin farko domin kamar 'ya'yan Larabawa haka suke. Wasu 'yan mata ne suka fito daga wani corridor su uku su ma, kowacce masha Allah, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ƙarasowa suka yi dining ɗin suna jan kujera suka zauna. Ƙaramar cikinsu ce ta ce, "Good evening, brothers." Ɗagowa suka yi suka amsa mata a tare. Ita ko ɗayan kallon babban ta yi kamun ta ce, "Ya Khalil, ara min key ɗin ɗakin ka please, ban ga nawa ba." Harara ya watsa mata kamin ya ce, "Saboda baki iya gaisuwa ba ko ke, ga mara kunya." Suraj ya ce, "Share ta ya Khalil, ganin Amina goya mata baya ne take ma mutane rashin kunya." "Eh, na yi ɗin, kuma kar ka ara ɗin, don ka samu na ce ka ara min shine zaka wani faɗa min magana? To kar ka ba da, daman na san haushi na kake ji na hana ka ka taɓa min breast shi sa, kuma sai dai ka mutu ba za ka taɓa ba." Ido duk wanda ke gurin ya zaro har da ƙannenta mata. Cikin mamaki Yusra ta ce, "Anti Jidda, kina da hankali kuwa?" Kamun ta yi magana Lawisa ta ce, "To menene? Ai gaskiya ta faɗi." Cikin zafin rai Imran ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari. Sagir ya riƙe shi, wanda duk shi ne ƙaramin su. Shi ko Khalid ya ma kasa magana, kallon ikon Allah kawai yake saboda samun wuri ta kalli tsabar idon shi ta wannan mummunan ƙazafin kuma a gaban ƙannen shi, tabɗijan. Cikin tsiwa da rashin kunya Jidda ta ce, "Da ka bar shi ya taɓa ni, wallahi ku ga yadda zan muku a gidan nan, domin wallahi na fi ƙarfin ku." Baki Imran ya buɗe zai magana suka ji muryar daddyn su yana sakkowa tare da Ami, ga dukkan alamu waya yake saboda yadda yake magana cikin fara'a da jin daɗi. "To shikenan, ba damuwa son, Allah ya kai mu," ita ce kalmar Daddy ta ƙarshe kamun ya yanke wayan. Suka ƙarasa sakkowa cikin girmamawa suka gaida shi.